Assalamu alaikum warahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, mun tike ne a inda muka kammala bayaninmu na yadda ake wato wanke fuska a yayin alwala, insha Allah ta'ala. Karatunmu na yau, malam yake cewa: summa yaghsilu yadahu al-yumna thalathan. Bayan mutum ya kammala wanke fuskarsa, sai mutum ya wanke wato hannunsa na dama sau uku, au ithnaini, ko kuma sau biyu. An gane? Bayan ka gama wanke fuskanka tsaf ya fita, daga nan kuma sai ka koma wanke hannunka sau biyu ko kuma sau uku. Yufidu alaiha alma'a, sai yake zuba ruwa akan wannan hannun nasa, wa ya'rukuha biyadihi, ya dinga cuccuɗawa da hannunsa. Kana zuba ruwa kuma kana cuccuɗawa, kana zuba ruwa kana wawwankewa, haka ake wanke hannu a yayin alwala. An gane? Wa yu'rikuha biyadihi al-yusra, zai dinga cuccuɗawa da hannunsa na hagu kamar yadda nake haka. Idan yana zuba ruwa, yana zuba ruwa kuma yana cuccuɗawa da wato hannunsa na hagu, lungu-lungu, wato sako-sako. Wa yukhalilu asabi'a yadayhi ba'daha bi ba'd, sai ya tsatsefe wato yatsunsa na hannu sashin su a bisa shashi, bi ma'ana ɗaya bayan ɗaya. Da wannan yatsan zai tsatsefe wato wannan yatsan, shine yake nufin ba'daha bi ba'din. Summa yaghsilu al-yusra kazalik, daga nan kuma hannunsa na hagu ma zai wanke ne kamar yadda ya wanke wato hannunsa na dama. Wa yablughu fiha bil ghasli, yana mai isar da wato wanke wannan hannun nan da wankewa, na'am, ilal mirfaqaini, ya zuwa ga wato nan gwiwar hannu kenan. Yana mai wanke hannun nan har ya zuwa ga nan wato gwiwar. Khiluhuma fi ghaslihi, wa'annan gwiwowin nan masu ma zai shigar da su a cikin wankinsa. Wannan shine bayanin da malamai suka fi tabbatarwa, tunda Allah madaukake ya ce aidikum ilal marafiq, da yake cewa ku wanke hannayenku ya zuwa ga almarafiq, nan waje wannan gwiwowi guda biyun nan ma su ma za a sa su a cikin wanki, wato su ma za a haɗa da su a yayin da ake wanke hannu a lokacin alwala. Wa qad qila, amma wasu malamai suka ce ilaiha haddul ghusl, ya zuwa ga nan, ya zuwa ga gwiwan ne kadai shine iyakar wanke hannu a lokacin alwala, ba lallai ne sai ka sa gwiwar hannu ba. Wasu malamai haka suka ce. Magana guda biyu kenan muka samu. Wasu malamai suka ce zaka kawo shi daidai bakin gwiwar nan, shikenan ya isa. Wasu malamai suka ce wannan gwiwar hannunka nan ma gaba ɗaya zaka wanke har da shi, tunda Allah ya ce ilal marafiqi, ya zuwa ga al marafiq. Ai suka ce Allah ya ce ila ne, kalma ila kuma yana nufin ya zuwa, amma da a ce ma'al marafiqi, to tunda ma'a ya zo hakan yana nuna cewa za a wanke ne tare da gwiwa. To tunda ila aka ce kuma ila harful ghaya ce, ba ta nuna cewa wato har da gwiwa. Amma ala ayi halin dai malam ya ce falaisa biwajibin idkhaluhuma fihi, amma fa baya daga cikin wajibci ka saka gwiwowinka nan guda biyu a cikin alwala. Wa idkhaluhuma fihi, malam yake cewa amma fa mu sani cewa shigar da wanke gwiwowin hannu a lokacin alwala, a yayin wanke hannu saka su din, ahwatu li zawali takallufi tahdid, shine zai fi tabbatarwa da mutum, shine zai yaye wa mutum, to shine zai tabbatarwa zuciyar mutum cewa lalle fa ya wanke, ya isar da aikin da aka sasa yayi. Tunda ba Allah ya ce ka wanke ba, da ka kawo har ya zuwa ga gwiwa, gwiwan ma sai ka wanke. To tunda dai har ka san ka wanke har da gwiwa, to wankin ka ya zuwa ga gwiwa hakan zai tabbatar wa ranka cewa lalle fa ka sauke wato nauyi da aka ɗaura maka na ka wanke hannayenka har ya zuwa ga gwiwar hannu. An gane? To shine malam yake cewa summa ya'khuzul ma'a, daga nan kuma sai mutum ya ɗauki ruwa ɗin biyadihil yumna, da hannunsa na dama. Bayan ka gama wanke hannayenka guda biyu, sai ka ɗauki ruwa da hannunka na dama. Fayufrighuhu ala batin yadihi al-yusra, sai ka ɗan zuba shi a bisa a bayan wato hannunka na hagu. An gane? Summa masaha bihi ma ra'sa, summa masaha bihi ma ra'sahu, daga nan kuma sai mutum ya shafa wato fuskarsa da su. Me yake nufi? Yana nufin sai ka ɗauki ruwa, sai ka ɗan zuba hannunka haka, daga nan kuma sai ka shafa kai.
Yaya ake shafan kai? Shine malam yake cewa wato zai fara shafan kai ne min muqaddimihi, daga wato inda kan ya soma, bi ma'ana daga inda gashi ya soma tsira kenan. Shine yake cewa min awwali manabiti ra'sihi, daga farkon inda gashi ya soma tsira, daga farkon nan kenan mutum zai fara wankewa. Wa qad qarana atrafa asabi'a yadayhi, alhalin kuma ya haɗa saman wato yatsun hannayensa kamar haka kenan. Zai haɗa yatsotsinsa na dama da kuma na hagu, saman su ɗin zai haɗa su haka. Daga nan kuma sai ya soma wato shafawa kai haka. Zai fara daga ainihin inda gashi ya soma tsira, kamar yadda wato nake yanzu haka ake kallo. Shine malam yake cewa wato ba'dha ala ba'd, sasin su a bisa sashi. Zaka haɗa hannayen haka, daga nan kuma sai ka soma shafan kanka. Na'am, ala ra'sihi wa ja'ala ibhamaihi ala fudghaihi. Sannan zaka sanya ibham naka, wa'annan manyan yatsu su ake kira ibham, sai ka sa su a daidai nan ƙasan kunnuwan nan, daidai nan wannan haka zaka yi shi kenan. Daga nan summa yazhabu biyadaihi masihan, sai ya tafi da hannayensa yana mai shafawa ila tarafi sha'rihi, ila tarafi sha'ri ra'sihi, ya zuwa ga ƙasan wato gashin da yake kansa, mimma yaliya qafahu, daga inda wato ƙeyarsa yake. Zai fara ne zai kai kan hannayen nasa har ya zuwa ga ƙeyarsa, alhalin kuma hannayensa biyu ɗin a haɗe. Summa daga nan kuma ya rudduhuma ila haythu bada'a, sai ya maido da hannayen nasu ya zuwa ga daidai inda ya soma shafan kai, yana nufin ya zuwa ga daidai inda wato gashi ya soma tsira. Wa ya'khudhu bi ibhamaihi, daga nan kuma sai mutum ya ɗauka da wato ibham nasa, wa'annan yatsun su ne wato ibham, sai ya ɗauki ruwa da su. Wa ya'khudhu bi ibhamaihi khalfa uznaihi ila sudghaihi, daga sai ya sanya wato manyan yatsunsa a ƙasan wato kunnuwansa har ya zuwa ga bayan kunnuwansa, kamar dai yadda ake wato shafan kai a yayin alwala. Malam shine yake mana wato bayani akai. Sai malam yake cewa wa kaifa ma masaha ajza'ahu, a duk mayan da mutum ya shafa kansa hakan ya wadatar da shi. Ba lallai ne sai ka bi ka'idodin da muka karanta ba. Kun ga sauƙi ya zo, duk yanda ka shafa kanka yayi. Da za ka ɗauki ruwa da hannunka, ka sanya hannunka haka a cikin ruwa ka fitar, sai ka yi haka haka, to insha Allah shikenan shafan kanka ya wadatar a bisa yanda malam yake ba mu wato darasi insha Allah. Yake cewa iza au aba ra'sahu, in dai har ka tabbatar cewa ruwa wato ya shafa kanka. Wal awwalu ahsan, amma magana da muka faɗa na farko din shine yafi. Ka haɗa hannayenka haka, ka kai su, ka ɗauko su haka, ka kai su, sannan kuma ka maido su, wato hakan shine yafi, in ji malam. Malam yake cewa walau da khala yadayhi fil ina'i, da mutum zai sanya hannunsa a cikin ƙwarya, da za ka sanya hannunka a cikin ƙwarya, bi ma'ana da za ka jiƙa hannunka da ruwa, summa rafa'ahuma mablulataini, sai ka ɗaga hannayen naka ga suna a jiƙe da ruwa. Na'am, wa masaha bihima ra'sahu, sai ka shafa kanka da su, ajza'ahu, hakan ya wadatar da mai alwala in dai har ya zo shafan kai. An gane? Daga nan summa yufrighul ma'a ala sabbabatihi wa ibhamaihi, daga nan kuma sai mutum ya sanya ruwa a bisa sabbabansa manuniya, yatsansa manuniya da kuma yatsansa na wato ibham, babban yatsan nan kenan. Wa in sha'a, in ko yaso, ghamasa zalika fil ma, zai nitsar da wannan hannayen nasa a cikin ruwa. Yana da zaɓi guda biyu: ko ka ɗauki ruwa ka zuba a cikin yatsunka guda biyu ka jiƙa su, ko kuma ka sanya yatsun naka guda biyu ɗin a cikin ƙwarya, kamar yadda muke yin alwala. Summa masaha uzunaihi zahirihima wa batinihima, daga nan kuma sai mutum ya shafi kunnuwansa, cikinsu da bai nasu, ciki da bai mutum zai zafa. Za ka ɗauki ruwa ka jiƙa hannayenka, sai ka shafa nan ciki haka nan da waje, kamar yadda wato mai halar yake cewa wa ghaslu thimahil uznain, ka wanke wato fatun kunnuwa. Wa'annan duka wato a farillu ne ko kuma sunnoni ne wato na alwala insha Allah. Malam yake cewa tamsahul mar'atu kama zakarna, haka nan mace ma za ta yi shafan kai kamar da muka ambata, yanda namiji yake yi haka ya kai su ya ƙara maido su, haka nan mace ma take yi. Sannan kamar yadda aka ce namiji zai iya sanya hannunsa a cikin ruwa ya fitar sai ya shafa gashinsa, haka nan mace ma za ta yi. Amma wa tamsahu ala dalalaiha wala tamsahu alal wiqayati, za ta yi shafa ne a kan kisanta, In dai har ta yi kiso a kai, za ta yi shafa akan wannan kison nan, amma fa wala tamsahu alal wiqayati, ba lallai ba ne za ta yi shafa akan wato ɗan kwali ko wani ribon ko wani abin da ta ɗaura a kai, ba za ta yi shafa a kai ba. An gane? Za ta sa hannunta ɗin sai ya taɓa wato gashinta, shine abin da malam yake nufi. Wa tadkhulu yadaiha, sannan kuma mace za ta sanya hannayenta min tahti iqasi sha'riha, a ƙasan wato a kiso na wato gashinta. An gane? Fil ruju'i yadaiha fil masi, a lokacin da take wato maido da hannayenta wajen shafa. Bayan kin yi haka, a ƙasa ƙasa ƙasa, gefe gefen gashin nan gaba ɗaya, ana buƙatar zaki ɗan saka hannunki ki yi wannan wato shafan nan. Wallahu alam. To, iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙa mana kenan mu karanta a wannan darasin namu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.